Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yanda za ku saita payment method a cikin Bitget Exchanger wajen yin P2P trading kenan. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Da farko za mu shiga wajen da za mu saita payment method namu a wajen P2P kenan. Za mu taɓa inda aka rubuta ga nan gurin add fund, za ka shiga add fund kamar haka. Bayan ka taɓa add fund, abin da za ka duba a ƙasa shine inda aka rubuta P2P trading, tunda P2P trading za ka yi wajen cire dollar a tura ma naira zuwa account ɗinka ko kuma currency dai na ƙasarka. Wannan kenan. Za ka taɓa inda aka rubuta P2P trading misali, for instance. Bayan ka taɓa P2P trading, me za ka kula da shi a nan shine za ka kula ga masu sai da dollar nan, ga masu siye. To kai za ka je inda za ka saita account number ka ne a tura ma, a rinƙa tura ma kuɗi idan za ka sai da dollar ba tare da ka jira ba ko kuma ka zo sawa abin ya baka matsala, tun yanzu ka saita. Yauwa, ga inda wasu ‘yan ɗige-ɗige guda uku nan suke, nan gurin za ka taɓa. Bayan ka taɓa, ga inda aka ce payment method nan gurin, sai ka yi clicking a kai. Kana taɓa payment method, za ku ga already ina da account number, ga ya nan na sa na saita. To ina buƙatar in canza ko kuma in ɗora wani account ɗin, ko da idan na tashi zan iya a tura mun a wannan account ɗin, a iya kuma tura mun a wani. Idan zan goge, ga inda aka ce delete nan, sai in goge. To ni ina buƙatar in sake sawa, sai in danna add ɗin nan. Ga nan idan kuka kula, add payment method, yawwa. To me za ka yi? Bank transfer ne dama. Shi ne za a tura, ba card payment ba. Inda card payment ne, da card payment za mu ɗauka. To bank transfer muka ɗauka. To a nan abin da za ku duba ku gani shine ga inda aka ce name. Idan kuka kula, ga sunan mai account ɗin nan gurin. Sunan mai wannan Bitget ɗin. Wannan mai Bitget ɗin ga sunan Ibrahim Suleiman. To abin da za ka yi shine duk wata account number da za ka sa ya kasance account number ta yi tallying da wannan sunan Ibrahim Suleiman, ya kasance iri ɗaya ne da account number da wannan sunan, ya kasance idan an yi searching wannan sunan za a gani. Kun gane? Yanzu idan ka sa account number wanda ba Ibrahim Suleiman ba, kun gane? Misali za ka sa account number wanda kamar Ibrahim Aliyu ko Hamza Aliyu, misali a ce Hamza Aliyu. To idan kuka kula, to da sun duba sun tafa sun ga wannan sunan suka gani, wancan kuma Hamza Aliyu ne, shi kuma account ɗin wannan ne, to ba za su tura ba, za su ƙyale ku. Dole ya kasance mai irin wannan sunan za ku sa. Kun gane? To nan aka ce bank name. Bank name za ka iya sa kamar Opay haka, in Opay ne, in PalmPay ne, saboda ba a amfani da commercial bank kamar su GT Bank, First Bank, irin su UBA, Union Bank, Taj Bank, ba a amfani da wa'innan. Kawai bankin da za ka yi amfani, za ka sa wallet account irin su Kuda, Paga, PalmPay da sauransu. Idan Opay ne, nan suka ce bank name, za ka sa Opay. Kun gane? Za ka sa Opay. To sai inda aka ce bank account number. Bank account number me za ka sa? Sai ka ɗauko account number naka, sai ka sa kamar idan 080 ne, ka sa Opay kenan, sai ka sa. Idan ka gama sa account number, ku lura da kyau, zan ƙara maimaita muku. Ya kasance account number da za ka sa mai wannan sunan ne. Idan an duba wannan sunan zai gani. Kun gane? Sunanka zai gani. Ba wai account number da za ka sa ta wani ɗan uwanka ko ta wani yayanka, ya kasance dai wannan sunan zai gani. Kun gane? Sai kuma inda aka ce bank branch. To bank branch, idan kuna da depot, misali kamar akwai wani agent haka ko wani depot na Opay a inda kuke, to za ku iya sawa, ko ka sa sunan jiharka. Idan Lagos kake, sai ka sa Lagos. Idan Abuja kake, sai ka sa Abuja. In Kano kake, sai ka rubuta Kano a nan gurin. Kun gane? Kun fahimta? Ma'ana yanzu idan ko da za ka yi ɗan report haka ko wani abu, to ya kasance bank branch ɗin da za su tura ma wannan report ɗin Za su tura ma shi ne a inda kake, kusa da inda kake, ka gane? Idan kuma suna da banki a kusa kamar Moniepoint haka ko Opay ko Kuda, Paga haka. To duk wanda dai ka sa shi za ka rubuta. In Katsina ne ka sa Katsina inda kake, in Jigawa kake ka sa Jigawa, ko ma dai ina ne. Sai card number. Card number ba sai ka sa shi ba, optional ne. Kawai ka tsallake shi, sai ka taɓa confirm. Misali ka sa account number ka nan gurin, ka sa ta haka. Misali ka sa account number ta cika. Nan kuma ga suna dama ya bayyana, ga banki Opay. Idan PalmPay ne ka sa PalmPay, in Opay ne ka sa Opay. To sai ka dawo daga ƙasa, bank branch. Misali bari in sa Kano. Kun gani? Kano. To kawai nan zan taɓa confirm. Ina taɓa confirm, za su tura min saƙo a email da kuma, bari ku gani ma dai. Kun gani? Sun tura min a email da phone number, ga ya nan. To zan je in ɗauko na email, sannan zan ɗauko na phone number. Kun gani? Na email ɗin zan shiga cikin email in ɗauko. Ina ɗaukowa zan yi pasting a nan. Na phone number ma ina ɗauko shi na copy, copy ma zan yi kawai sai in yi pasting. Amma za ka iya ka haddato ka sa a nan. Na email, na phone number za su tura ma shi kawai sai dai ka sa. Kana sawa sai kai confirm. Kana yin confirm zai bayyana account number ka, zai bayyana a baya kenan, kamar nan gurin zai bayyana kamar yadda wannan ya bayyana. Za ka ga detail ɗin da ka danna more ɗin nan, za ka ga detail ɗin ya bayyana kai tsaye ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.